Barkanmu da shan ruwa. A wannan bidiyon za mu koya word of encouragement, wato kalmomin da za mu yi amfani da su wajen ƙarfafa ma ‘yar uwa, ɗan uwa da dai sauran abokanan aikinmu a ƙarfin gwiwa. Kun gane? So word of encouragement muna amfani da su ne domin ka ƙarfafa ma wani ko wata ko kuma group ƙarfin gwiwa akan abin da ake yi. So a nan na kawo guda huɗu, ina so mu yi amfani da su domin kun san karatunmu muna kawowa kaɗan kaɗan ne domin mu yi amfani da su mu sa su a jadawalin karatunmu. So a yau na farko za ku ga na rubuta "you shine", you shine, you shine yana nufin ka haskaka ko kuma kin haskaka. Wannan za ka iya ma wani namiji ko na mace zai iya amfani da wannan. Za ka iya faɗa ma namiji ko na mace akan ya haskaka ko kin haskaka. So za ka iya ce "you shine". Wannan "you shine" ɗin za ku ga ya ƙare da exclamation a gaban shi domin ya nuna ƙarfin magana, magana ne mai ƙarfi wanda ya nuna mutum ya haskaka. Za ka iya faɗa wa mutum "you shine, my dear", kin haskaka ‘yar uwana. "You shine, my brother", ka haskaka ɗan uwana. Kun gane ko? So wannan zai taimaka wajen ƙara wa mutum ƙarfin gwiwa akan abin da yake yi. Sannan na biyu muna da "you make me smile". You make me smile wato ka sa ni murmushi ko kuma kin sa ni murmushi. Bari in maimaita: you make me smile. Smile a nan yana nufin murmushi. So a nan ina nufin ko namiji ko na mace za ka iya ce mata wannan. Amma akasari kamar yanzu muna soyayya ko kuma mutum da nake jin shauƙi a kan shi, zan iya cewa kamar na mace zan ce mata "you make me smile", kina sa ni murmushi. So za ka iya amfani da wannan maganan "you make me smile", wato kin sa ni murmushi. In namiji ne za ki faɗa mai, za ki ce "you make me smile", kana sa ni murmushi ko kuma ka sa ni murmushi. So sannan akwai na uku, muna da "I am so proud of you". Wannan is common, yawanci na san an san wannan, is very easy, ana amfani da shi. I am so proud of you yana nufin ina alfahari da kai ko kuma ina alfahari da ke. I am so proud of you. Ina alfahari da kai ko kuma ina alfahari da kai. Shi wannan kalman duk abin da na rubuta shi nan za ka yi amfani, na mace za ta iya amfani da shi, namiji zai yi amfani da shi, kuma namiji zai iya faɗa ma na mace, na mace za ta iya faɗa ma namiji. So I am so proud of you, ina alfahari da kai, ina alfahari da ku, ina alfahari da ke, duk dai ɗaya ne. Sannan na ƙarshe muna da "you are a star student". You are a star student. Misali kai yanzu ina da ni malami, ina koyar da ɗalibi, yanzu zan ƙara mishi ƙaimi ko kuma in ƙara mishi ƙarfin gwiwa akan karatun da yake, zan ce mishi "you are a star student", wato kai tauraron ɗalibi ne, kai tauraro ne. Kun gane? You are a star. Zan iya tsaya ma "you are a star". You are a star in ba student ba kai tauraro ne. Kun gane? So you are a star student yana nufin shi wannan ɗalibin dai, student kun san ɗalibi yake nufi. So you are a star student yana nufin kai tauraron ɗalibi ne wanda zai hakan da zai zamanto na faɗa zai zama ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa, ya ji daɗi kuma ya ci gaba da ƙara ƙoƙari akan abin da yake yi. So thank you very much. I hope this video helps. Sabida haka sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba, ni ne naku Idris.